Ka'idar ceto shine a samu sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, izini daga Ubangiji zuwa ga shi mai yin ceton. Sawa'un mai yin ceton annabi ne cikin annabawa, waliyi ne cikin waliyai, shehi ne cikin shehuna, malami ne cikin malamai, ya zanto dai an ba shi izini. Kafin a ba shi izini baya iya yin ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni. Ba wanda ya isa ya ceto sai da izinin Ubangiji. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Ba wani mala'ika da zai iya ceto sai bayan Allah ya yi izini. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu, wanda za a ceta din ya zanto Allah ya yarda da shi. To wanda ko Allah ke yarda da shi shine mutumin da ya mutu da imani. Dukkan mutumin da ya mutu yana shirka, mutumin da ya mutu yana kafirci, Ubangiji ta Allah ba zai yarda da shi ba, tunda Allah ce wala yarda li ibadihi al-kufr. Wannan sharadi na biyu shi ake nufi cikin suratul Taha da aka ce wala yashfa'una illa liman irtada.
Na'am.
Wato ba za su ceci kowa ba a cikin suratul Anbiya, wato ba za su ceci kowa ba sai wanda Allah madaukakin sarki ya yarda da shi. Masu ceto sai da izini, shi kuma wanda za a ceta sai in Allah ya yarda da shi. To kaga dukan wanda ba a ba da izini a cece shi ba, ba za a cece shi ba. Ko an ba da izini ga mai ceto, kai din baka mutu kan aikin da Allah ya yarda da kai ba, ceton mai ceto ba zai maka amfani ba. Sai mutum ya shiga cikin waɗanda Allah ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, ceton mai ceto ba zai musu amfani ba. Allah tsare mu.